Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau za yi magana akan wannan wayar MI kamar da kuke kallon ta. Wannan ita ce wannan MI kenan kamar da kuke kallo. Bari mu duba model ɗinta mu gani. Redmi 3S kenan. Wannan ita ake kira Redmi 3S, wato MI kenan kamar da kuke kallon ta. Kuna kallo ko kun ganta ko kamar haka? To matsala ita wannan wayar, abin da ke faruwa shine Bluetooth ɗinta baya buɗuwa, Wi-Fi ɗinta baya buɗuwa, ko da ka tura Xender baya ta aiki ba, sannan kuma shi ma Bluetooth ko da ka buɗe shi baya aiki. To a cikin wannan da insha Allah shine abin da zamu koya. Kun ga misali yanzu ne kun ga Wi-Fi network ɗinta ne gashi mun buɗe ya ki buɗuwa. Kazalika wannan Bluetooth ɗinta ne shi ma mun buɗe ya ki buɗuwa. Ko da ka je gun Bluetooth ɗin ka shiga kamar haka, in ka buɗe shi za ka ga ba zai buɗe ba. To mutane da yawa idan aka musu irin wannan, da yawa masu flashing kawai ka je gun su sai su ce da kai inji ya mutu. Kun ga misali kamar haka kuna kallo, in mun kunna za ku ga Bluetooth ɗin ya kunnu, to amma ko ba zai nuna alamun ya kunnu ba, za ku ga gun bai shuɗi ba, alamun cewa shi Bluetooth ɗin an kunna shi amma bai kunnu ba. To a cikin wannan bidiyo namu ne insha Allah shine abin da zamu koyar da inda zaka gyara wannan matsala insha Allah. Amma da Allah yana so ka mu cikin bidiyon namu kai tsaye, idan kai bako ne a cikin channel namu ka taɓa ta ba sai da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙaura, ka zaɓi kamar all tana za ta da abin da muka dora za a dinga sanar da kai. In muka cikin channel namu, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon idan da ba mu tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kafin kai wannan aiki, me ya kamata ka fara yi? Kamar da kuke kallo ita cewa tamu, abin da zaka fara shine zaka cire mata condom ɗinta kamar haka. Bacin ka cire condom ɗin, sai ka kashe waya kamar da kuke kallo, sai ka danna power off, sai ka kashe ta kamar haka kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu wayar tamu ta tafi sasin, za mu kashe ta kenan. Bacin ta gama kasuwa, zaka ji a hannunka ta yi vibration, alamu na cewa ita wayar ta ɗauke kenan gabaki ɗaya. Bacin ta gama ɗaukewa kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar taka. Sai ka zo ka samu wannan madan na kunna ta da kuma wannan board na ƙasa, suka danne saka a tare. Ka danne su a tare misali, ka daga su har sai kaga ta kama ka fast boot mode misali. Kun ga ta ce da ku fast boot mode. To saboda haka wannan alamar cewa wayar taka ta shiga cikin ɓangaren Android recovery kenan misali, kamar inda ka je ka mata aiki. To saboda haka zan koya muku yadda za ku je ku yi aikin fast boot din da muku gyara wannan matsala. Yanzu daga tana cikin fast boot mode kamar da kuke kallo. To za mu je yanzu mu je mu buɗe ita wayar tamu, mu buɗe Miracle Thunder Edition din tamu, sannan sai mu zo mu saita wannan aiki namu. Ba su mun gama, za mu zo mu buɗe muku ta ku ga yadda aikin nata yake. Kamar yadda kuke kallo, wannan da Miracle Thunder Edition din mu gashi na buɗe ta. To aikin yanzu za mu yi shi ne ta hanyar Android, ta hanyar fast boot kenan. Bacin kawo ita kamar yadda kuke kallo, yanzu ga arrow ina kuna kallon sa daga nan ƙasa. To za mu tura shi zuwa sama misali, za mu je can gunda aka ce da mu Android misali, sai mu taɓa Android kamar haka. Bacin mun taɓa Android, sai mu zo mu taɓa ɓangaren da aka ce da mu fast boot, sai mu zo mu taɓa kamar fast boot kamar haka misali. Bacin mun taɓa fast boot, sai mu sako ƙasa, ga wani gu daga can ƙasa an ce da mu MI prepare wifi, gashi kuna kallon sa, sai mu taɓa tick a kansa. Sai mu zo ɓangaren da aka ce da mu start button, sai mu taɓa kamar haka misali, sai mu taɓa kamar haka. To kun gani har yanzu misali gashi wayar tamu tana cikin fast boot mode. To abin da zaka yi a nan gurin kawai shine zaka ɗauki cable ɗin naka kawai zaka saka a jikin wayar ne kai tsaye kamar yadda kake saka wayar MTK, ba sai ka tsaya danna wani abu ba tunda tana cikin fast boot ɗin, kawai ɗauka cable ɗin zaka ka saka a jikinta. Amma ina so ka sani wannan aikin bai taɓa yiwuwa ba sai ka yi install na Android driver installation, ADB kenan, ADB and fast boot driver. Saboda haka waɗanda ba su da shi sai su duba cikin ɓangaren description, na saka wannan link ɗin yadda ake install na ADB driver, sai ku je ku sauke shi zuwa kan cikin kwamfutar ku. Saboda haka yanzu riga wata mu ɗauki ta mun saka ta kai tsaye, don haka za mu je yanzu ga abin da wata mu za ta yi, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. To alhamdulillah rabbil alamina, gashi aikin namu ya kammala. Kun ga daga nan ya ce da ku finish total, gashi na ya ga maka cewa sakan 3 da sauran abubuwa, gashi na ga mana ya ce da mu rubutu, ya ce da mu done. To bacin ta gama ta wata kata rubutun, zamu je yanzu mu kunna wata, zamu je gun wata mu sai mu ga abin da sai mu da mu gaba da aikin namu. Alhamdulillah rabbil alamin, kun ga yanzu gashi wayar mu ta yi. To bacin ta gama, suka jira ta kaɗan zuba mata ido kamar da kuke kallo, za ta rubutun, za ta kashe kanta, ta sake kunna kanta a karo na biyu. Yanzu kun ga yanzu gashi misali ita wayar ta rubutun da kanta kamar da kuke kallo, za ta ɗan yi dogon searching. To amma kasancewa mu yanzu muna aiki, zan hana ta ta wannan searching ɗin saboda za ta iya ɓata mana lokaci sosai. Zan tare wannan searching ɗin da za ta yi saboda musamman mu gama aikin akan lokaci. Don haka yanzu za ka ga tana za ta ɓata kamar minti 10 ko minti 5 kafin ta buɗe. Saboda haka mu yanzu mun tare aikin ne, shi sa za ku ta buɗe da wuri.
Tunda da yanzu ake miki muku na koyarwa, bai kamata a ce dole sai mun jirace ta mun bata lokaci ba, saboda wayansu kallon abin suke a online, saboda suna kona data, shi yasa ba ma su mu dinga sa muna bata lokacin. To yanzu bacin ta gama ita dogon searching na kamar da kake kallo, wata kaka nan gurin kamar haka, ga wata kibiya sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba kibiyar, ta ce da kai ka zaɓi yaren da kake ji. To sai ka zaɓi irin yaren da kake ji, sai ka taba kalmar next kamar haka. Bacin ka taba, to an ta ce da kai choose your wannan region, misali kamar ka zaɓi irin ƙasar da kake ciki kenan, kamar choose your country ne, ka zaɓi irin ƙasar da kake ciki. To ni ɗan Najeriya ne, saboda haka idan kai ɗan Najeriya ne ko ɗan Kamar ko ɗan Chad ko ɗan wani guri daban daban, sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. Saboda haka yanzu ni ɗan Najeriya ne, don haka sai in zaɓi Najeriya kamar haka. Bacin ka zaɓi kalmar Najeriya, ga wani ɗan kibiya kamar da kake kallon ta, sai ka taɓa ta kamar haka. Bacin ka zaɓi kibiyar, to ta ce da kai a nan, ta ce da kai connect to network, misali kamar ka connecting zuwa ga wifi network. To ga wanda aka ce da kai skip nan, sai ka taɓa kalmar skip kamar haka. Ya kamata in gaya muku wani abu. Bacin ka gama wannan aikin, ya kamata a ce inda layi ka cire shi ka sauke shi ƙasa, saboda setting da kake buƙata ya tafi maka yadda kake buƙata. Saboda wani lokacin ga mutanen da suke yan koyo, yan flashing, za ka ga bacin ka gama aikin, to amma za ka ga tana tambayar ka cewa sai ka sa wannan MI account kenan. To don haka idan za ka wannan aikin, sai ka sauke layin naka, bacin ka gama sai ka ɗauka ka mai da shi. Wannan shine shawarar da zan baka, saboda aikin zai fi ma sauri. In ba sa ba, sai ka ga ta shiga maka wannan, ka dinga tunanin ko wani abu ne, kai ta shan wahala, daga ba kuma baka san me abin da ya sa ba. To saboda haka in zaka yi aikin, sai ka dinga cire layin, in ka gama sai ka zo ka mai da shi. Za mu ci gaba da aikin namu yanzu. Bacin ka taɓa kalmar skip, ta ce da kai terms and condition, misali wannan tana gaya maka irin dokokin da suke cikin ta ne, irin dokokin da suke da shi. Don haka sai ka karanta a hankali kawai kai tsaye dai, ba ma son mu tsaya zaman karatun, sai mu taɓa wannan kibiyar kamar haka. Bacin ka taɓa kalmar kibiyar, ta ce da kai checking for SIM card, misali kamar tana tambayar ka cewa layin da yake kan waya. To mu sa layi ba, kawai sai ka taɓa wannan kibiyar, sai ka taɓa ta kamar haka, za ta wuce. Bacin ka taɓa, ta ce da kai got Google, misali kamar tana tambayar ka do you have a Google account? Tana tambayar ka cewa kana da account na Google. Idan kana da shi, sai ka taba yes nan. In kuma wannan ba ka so ka sa shi tun yanzu, sai ka taba kamar no, sai ka taba kamar haka, tunda kai flashing aka baka kai mata. Saboda haka bacin ka taba, ta ce da kai add your fingerprint, misali kamar ka seta dan yatsa na security kenan. To sai mu ce ba ma so, sai mu ce skip this step, sai ka taba kamar haka. Bacin ka taba, ta ce da kai additional settings, ga wasu abubuwan ta tuturo maka. Duk wanda ya ga maka sai ya kunna shi, wanda ya ga bai maka ba sai ya kashe shi. Saboda haka mu yanzu kawai kai tsaye ina so ka bar shi a haka, sai ka taɓa wannan kibiyar kamar haka. Bacin ka taɓa, za ta ce da kai improve location currency, misali kamar tana so ta tambaye ka cewa kana so kunna location ɗinka ne. To sai ka ce ita idan kana so ka buɗe location ɗinka ne, misali cewa duk lokacin da kake ka buɗe application ko wani abu da sauransu, ya nuna irin location da kake, sai ka ce ita agree. Idan kuma baka yadda ba, sai ka ce ita disagree. Saboda haka mu a yanzu tunda muna buƙatar sirri, za mu ce disagree, sai mu taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, to an dace da kai choose a themes, misali kamar ka zaɓi irin themes ɗin da ya maka. Kun ga wannan gashi nan kala kala, ga wannan shuɗi, wannan fari, wannan baƙi, wannan blue, wannan gashi nan ruwan wannan menene ce kenan. To saboda haka sai ka zaɓi irin themes ɗin da ya maka a cikin themes ɗin. To ni gaskiya ni ana tsarin gaskiya na fi son wannan themes ɗin da ta ce high life ɗin nan, na fi son sa, sai in taɓa shi kamar haka. Ba su na taɓa, ga wata kibiya, sai ka taɓa ta kamar haka. Ba su ka taɓa, tana sa da kai applying, kamar waje kallo tana applying theme ɗin. To yanzu misali ta ce da kai themes applied, ga nan ta gaya maka cewa ta ɗora shi wannan themes ɗin kenan. Sai ka taɓa wannan kibiyar, ta ce da kai setup complete, sai ka taɓa wannan kibiyar kamar haka. Bacin ka taɓa, ita wata taka za ta searching kamar da kake kallo, sai ka ɗan jira ta. Wannan tana loading application ne kamar da take gaya maka a nan gurin. To za ta tana load application ne na cikin ta tunda za ta kai ka zuwa ga free din wayar. To misali yanzu ga ta ce da kai just a second, misali kamar ka jira ta. To yanzu ga can ta buɗe maka application, yanzu ta nuna maka home na ita wannan wayar kenan. To kun ga ɗazu aikin da muka yi a jikin wannan wayar ɗazu, kun ga mun kunna ta tun kafin mu fara aikin, mun buɗe wifi network ɗinta baya buɗuwa, sannan kuma buɗe Bluetooth baya buɗuwa. To yanzu zan jan buɗe muku in kunna muku gani saboda ku tabbatar cewa aikin namu yayi. Sai ka janyo nan sama kamar haka. To kun ga gashi nan ina janyowa, yanzu gashi nan wifi ɗin ma ya buɗe da kansa. Kun ga gashi na kulle saboda in jarraba muku. Da ɗazu Bluetooth baya buɗuwa, to za mu taɓa yanzu gashi kun ga yanzu ya buɗu. Sannan ɗazu da wifi network baya buɗuwa, za mu taɓa, kun ga shi ma gashi ma ya buɗu. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka gyara wifi network da kuma Bluetooth da Xender in ba sa yi a jikin waya MI irin wannan kenan, da kuma ma kowace irin MI wacce bata haura irin wannan ba. Yanzu mun koyar da wannan aikin, na gaya muku wannan aikin ana yin sa akan ₦1,000. Idan ka yaka mutum sauƙi, zaka iya cewa za su ₦700 ko 500, ya danganta da irin adalcin da zaka yi masa. Ko dai nawa ka ce zai halakanka ne. Amma ko da yaushe ni tunda ni ma kun ga ba mugunta ne muku ba nake koyar da ku aikin nan, na fi idan za a yi mutum aiki idan Allah ya dinga mai sauƙi ana jin tausayi, saboda tunda inda a ce da tsanantawa kan ma ba za a ce za a koyar da kai haka zo ka ce kamar ka samu wannan kuɗin available ba. Saboda haka dan Allah idan za a dinga aikin da Allah ya dinga yin sauƙi, saboda ko da yaushe saukin shi muke so. Da yawa Wannan tsananin rayuwa shi sa ma a cikin kuncin da muke cikin rayuwa ya kamata komai idan mutum zai dinga sa tausayi. Kaga da yanzu gashi kana zaune ba da ko kwandalarka ba, kai wannan aikin za ka mutum kuma a ce wannan kana zaune, wani mutum ina nan sai ya je ya turin baro, ya je ya sha wahala sannan ya samu wannan kuɗin. Saboda haka dan Allah idan an yi din a dinga yin sauƙi, kawai a dinga sa 500 ɗin ko 700 ɗin, saboda shi ma duk wanda kawai aikin shi ma ya sauƙi zai ji daɗin haka, sannan zai maka addu'a ta fatan alkhairi. To wannan shine ƙarshen bidiyon mu na wannan sati. Dan Allah ina so dan Allah idan ka kalla wannan bidiyon kai sharing ɗinsa zuwa ga social network. Sannan dan Allah na san dai in dai kalla na tabbatar Allah yadda za ka yi min addu'a. To bacin addu'a da za ka yi min dan Allah ne ma wannan abin da za ka yi min ka saka min da shi bacin addu'a shine dan Allah ka danna min alamar like. Kawai in ka min alamar like ka saka min, bacin kai min addu'a in ka min alamar like to ka saka min a cikin wannan bidiyon. Ni ma zan ji daɗin cewa ka kalli bidiyon na kan min like, sannan kuma kai like ɗin bidiyon zai je inda ba mu tunani. Saboda haka na gode, Allah saka da alkhairi. Ga Felix zai fito irin wannan mai amfani sai ka tsaya kalle shi. Ni na kuma Muhammad Sabi Yakub.